Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun damar fara saurara da zarar mun ɗora. Ku kasance tare da Asrar TV.
Bismillahirrahmanirrahim. Rayuwar Hinaya, feji na 12. Suna kammalawa ya ɗauko magani ya bata. Kana ya tashi zai fita, Hinaya ta ce, "Please, ka goge min jikina, ka sauya min kaya. Duk jina nake na takura saboda wayannan kayan tun jiya suke a jikina." Dakatawa ya da tafiya ya juyo ya ce, "Ke kin mai da nisa anki ko? Zan yi maganin ki a gidan nan." Ta ce, "Ba haka bane, ka yi haƙuri. Ai lokacin da ina da lafiya ban ce ka min komai ba. Taimaka min kawai za ka yi, don idan na ce zan yi da kaina, ɗaurin yana iya gocewa. Please yaya Muhaisam." Ta ƙarasa maganar tana langwabar da kai kamar wata 'yar bebi. Juya ya kaɗan ya kalle ta, kana ya kawar da kai ya ce, "Idan na dawo zan yi miki." Ya fita, ita kuma tana faɗin, "Allah ya tsare yaya Haisam, a dawo lafiya." Yana jin ta amma bai amsa ba saboda girman kai. Motarsa ya shiga tare da masu gadinsa suka bar gidan. Ita kuma Hinaya kwanciya ta yi ta ci gaba da kallonta. Mom kuwa ta shirya za ta fita kenan ta hango fitar Haisam. Dakatar da direba ta yi ta ja motar da kanta ta bi bayansa. Ganin babban kamfani ya yi don ta ga motocinsu sun nufi can. Abin ya bata mamaki don ta san matsawar ba wani babban kasuwanci za a gudanar ba, to Haisam baya zuwa can shi da Daddy. Juyawa ta yi ta koma gida, kana ta kira ɗaya daga cikin ma'aikatan kamfanin ta ce tana buƙatar duk wani abu da aka gudanar a kamfanin a yau a sanar da ita, kana ta kashe wayar. Haisam kuwa yana isa kamfani, wasu manyan baƙin Turawa ne suka zo domin za su saka hannun jari a cikin kamfanin, shi yasa Daddy ya ce je ya gudanar da komai saboda ya yarda da shi. Bayan sun kammala tattaunawar ne suka ba shi wata ƙatuwar akwati wadda ke cike da kuɗaɗen ƙasar waje kimanin miliyan 50,000. Bayan an kammala, Turawan suka tafi, shi kuma yana fitowa aka saka akwatin a bayan motarsa suka dawo gida. Bedroom ya je da akwatin, sai da ya je akwatin kana ya fito ya shiga bedroom ɗin Hinaya saboda bai ganta a falo ba. Yana shiga bedroom ɗin ya tarar da ita kwance saman bed. Sai bacci take yi, daga ita sai guntun tawul da ta ɗaura bayan ta cire kayan da ya saka mata. Gaba ɗaya tawul ɗin ya kwashe ya dawo tsakiyar cinyoyinta, breast ɗinta ma duk a waje, sai pant ɗinta da ya kwanta a jikinta ana iya ganin komai. Wani numfashi Haisam ya ja da ƙarfi yana jin wani abu na mai yawo a tsakiyar kansa. Sam ya kasa ɗauke idanuwansa a kan breast ɗinta da suka ciko, kansa ya yi jajir irin na farar fata, sun yi tsayi babu alamun za su faɗi. Sai dai abin mamaki, duk wannan abin da yake ji duk ɗinsa ta kasa ko motsi. Kwance take kamar tsumma a randa, ganin alamar ta fara motsawa, alamun za ta tashi ne ya sa ya kau da idonsa. Kana ya juya zai fita ne ya tsinkayo muryarta tana faɗin, "Yaya Haisam." Tsayawa yi amma bai juyo ba. Ita kuma Hinaya tashi ta yi tana gyara tawul ɗin da ke jikinta. Kana ta ce, "Please ka dawo ka gyara min jikina." Bathroom ya shiga ya haɗo komai, kana ya zo ya zauna ya fara goge mata jikin. Amma sam ya ƙi yarda su haɗa idanu, ita kuma sai kallonsa take yi. Tana murmushi, ya ji alamun tana kallonsa amma ya ƙyale ta. Haka ya ci gaba har ya kammala, kana ya saka mata riga doguwa mai hannu ɗaya. Sai da ya feshe ta da turare, kana ya kwashe kayan ya maida. Yana fitowa bathroom ɗin zai fita ya ji kawai ta rungume shi. Ta baya tana faɗin, "Thank you so much yaya Haisam. Allah ya ji kan Umma, ya ƙara wa Daddy lafiya da nisan kwana. Allah ya tsare ka gabanka da bayanka daga sharrin mutum da aljani." Wani sanyi ya ji a zuciyarsa bayan ummansa babu wadda ta taɓa yi mai irin wannan addu'ar. Tun bayan rasuwarta ko babu wanda ya taɓa yi mai, ko Daddy ne ko bai taɓa yi mai irin wannan addu'ar ba. Sai Hinaya gashi a yau ta mai. Shi banda zagi da bakar addu'a babu abun da mom ke yi masa. Juyawa ya yi kana ya ce, "Thanks." Kana ya fita ya bata nan tsaye. Murmushi ta yi kana ta ce, "Mu je zuwa nawan. Sai na sauya ma rayuwa, na mai da kai cikakken mutum, sai na saka ka farin cikin da za ka manta da wannan damuwar da ke hana ka walwala." To Hinaya, Allah ya baki iko. Mom kuwa sai shagalin gabanta kawai take yi. Karfe 9 na dare aka kira ta, aka shaida mata duk abin da ke faruwa a kamfani har kuɗin da Haisam ya zo da su. Ita kuma mom ta ce shikenan, za ta kira idan tana buƙatar wani abun. Kana ta ce turo account number ɗin shi za ta tura mashi kuɗi. Tana ajiye wayar ta yi wata shu'umar dariya kana ta ce, "Wallahi sai na ga bayan ka Haisam." Karfe 10 na dare Haisam ya dawo domin ya fita. Wanka ya fara yi kana ya fito falo yana kallon news. Hinaya kuwa tana bedroom kwance tana game a wayarta. Fitsari ta ji ta tashi ta shiga bathroom ta yi. Za ta fitowa sulɓin tiles ya ja ta ta faɗi kan hannun mai karaya. Tsabar azaba sai da ta saki wani fitsarin azaba. Ta fasa wani irin ihu. Tana kiran, "Wayyo Allah na! Hannuna yaya Haisam, ka zo ka taimake ni, na shiga uku, wayyo Allah." Haka kawai ta faɗa, shi kuma kamar daga sama ya jiyo ihunta. Tashi ya yi kana ya shigo bedroom ɗin.
Bai ganta ba, ganin ƙofar bathroom ɗin a buɗe yasa ya shiga. Kwance tarar da ita sai kuka take yi tana kiran sunansa. Ɗauka ta yi ya fitar da ita, ya kwantar da ita kan bed ya ce, "Wannan yarinyar ba kya ji, garin ya kika faɗi?" Cikin azaba take gaya mai yadda aka yi ta faɗi. Yana duba hannun ya ga kariyar ta goce. Fita ya yi kana ya ɗauki wayarsa ya kira Samir. Bugu ɗaya Samir ɗin ya ɗaga. Haisam ya ce, "Samir, please ka zo ka duba min. Hina zamewa ta yi ta faɗi kan hannun nata. Ina kamar ya koma karyewa." Samir ya ce, "Haisam, kai fa soja ne, ka iya gadon karya, please ka duba mata hannun." Haisam kuwa runtse idanuwansa ya yi jin sunan da ya kira shi da shi. Har mantawa yake da shi soja ne. Samir kuwa jin shiru ya ce, "Haba abokina, ka yi haƙuri kaji." Haisam kuwa kashe kiran ya yi tare da zama kan kujera ya rufe idanuwansa. Ya faɗa duniyar wacce ya cika ma burinta ya zama soja, gashi ba ta duniyar. Shi yasa ya ajiye aikin soja ya dawo gida Najeriya ya buɗe kamfani ya fara kasuwanci wanda ya shahara sosai har ƙasashen duniya. Kana yana kula ma Daddy wasu abubuwa daga cikin kasuwanci na kamfani saboda Adam sam ba shi da natsuwa. Neman mata kawai ya iya da kashe kuɗaɗe. Wannan dalilin ne yasa ba sa jituwa shi da Haisam. Yana wannan tunanin ne ya jiyo sallamar Samir tsakiyar falo ya amsa. Samir ya dafa kafaɗarsa cikin muryar lallashi ya ce, "Please abokina, ka yi haƙuri ka daina wannan tunanin. Ka san fa dokar da Dr. Sa'adatu ta azama, saboda haka ka janye komai ka fuskanci rayuwarka ta yanzu. Yanzu fa kana da aure, ya kamata ko ba ka son yarinyar nan ka rinƙa ba ta kulawa. Ina da tabbacin ita ma za ta kula da kai, za ta kula da dukiyarka, sannan za ta kula da lafiyarka. Sannu a hankali komai zai wuce, na san ka ga rayuwa ta yadda ta juya ma ba a yadda kake so ba. Ka sani haka Allah ke tsara mu kowa tashi kaddara." Ajiyar zuciya Haisam ya sauke kana ya ce, "Mu je ka duba ta, tana ciki." Samir ya ce, "Ka je ka fara duba ta kafin in shigo. Za mu iya samun ta ba a daidai ba, ka kai mijinta ne, ni kuma abokinka ne." Shiru Haisam ya yi kana ya wuce bedroom ɗin, yadda ya batta haka ya same ta. Tana ganin sa ta koma fashewa da kuka ta ce, "Yaya Haisam, hannuna zai cire." Wannan shine karo na farko da ya ji tausayin wani bayan tausayin da yake wa kansa. Kallon ta yayi kana ya ce, "Ba zai cire ba, ki yi haƙuri, ga doctor nan ya zo zai duba maki hannun." Ta ce, "Yaya Haisam, ka canza mun riga, na koma yin wani fitsarin bayan na faɗi." Waro idanuwan sai yi amma bai magana ba ya ɗauke ta zuwa bathroom. Cire mata rigar ya yi, ya mata wanka kana suka fito. Ya ce ta yi dabara ta cire pant ɗin ya saka mata wani. Haka ta cire shi da ƙyar kana ya bata wani ya ce ta saka don ba zai iya saka mata shi ba. Ta saka kana ya gyara mata jikinta. Ya kula hannun ya kumbura sosai, kayan bacci ya saka mata masu laushi. Kana suka fito falo, kan doguwar kujera suka zauna. Ta gaida Samir cikin kulawa ya amsa. Kana ya fito da kayan aikin da ya zo da suwa. Ya ce ma Haisam ya riƙe mai hannunta. Ina ya ce wuf ta ce ba sai ya riƙe ta ba. Samir ya ce, "Ko a wancan lokacin da na gyara maki, kina a some ne, yanzu kan ba za ki iya ba." Ganin ba za ta amince ba ya sa ya ƙyale ta, shi ma Haisam ya ƙyale ta. Samir ko na fara kwance bandejin ta janye hannunta ta fara kuka. Haisam kuwa ko kallon su bai yi ba, yana ta nan wayarsa. Babu yadda Samir bai yi ba akan ta tsaya amma ta ki tsayawa sai kuka take yi. Kallon Haisam ya yi kana ya ce, "Please ka taimaka ka riƙe man ita. Dare na yi fa, sai da na ce ka gyara mata hannun tun da ka iya amma ka ƙi." Banza Haisam ya yi da shiya ya ajiye wayarsa kana ya kwantar da ita kan kujera. Aiko Hinaya ta ƙi kwantawa sai shurin shi take yi. Wai ta ba za ta kwanta ba, da yake ya fi ta ƙarfi haka ya sa ƙarfi ya danne ta. Samir kuwa ya fara gyara mata hannun sai kuka take yi da ihu. Gaba ɗaya ta shige cikin jikin Haisam duk ta mutsa mai kaya. Ta janye mai riga, Samir kuwa banda dariya babu abin da yake yi. Haka dai aka gama gyaran hannun, ya zo ya mata allura, nan ma fa sai da aka sha fama, sai da Haisam ya rungume ta sosai. Kana aka yi mata allurar zazzaɓi da bacci saboda hannun. Ko da aka janye sirinjin, Hinaya har bacci ya kwashe ta. Samir ya ce ya wuce, shi kuma ya ci gaba da bata magani, insha Allahu za ta samu sauƙi. Haisam kuwa ɗaukar ta yi ya kai ta bedroom ɗinta ya shimfiɗar da ita kan bed. Ya juya zai fita ya ta riƙe mai hannu gam. Ta ki saki, idanuwanta a rufe take faɗin, "Yaya Haisam, kar ka tafi ka bar ni don Allah." Komawa ya zauna yana shafa sumar kanta yana kallon yadda take sauke ajiyar zuciya saboda kukan da ta yi. Haka ya ta shafa sumar kanta har sai da baccin ta yi nauyi. Kana ya mata addu'ar bacci, ya rufe ta da bargo, kana ya fita. Yana shiga bedroom ɗinsa, wanka ya fara yi kana ya shirya cikin kayan bacci. Ya kwanta, ya yi addu'ar bacci. Karfe 2 na dare, Hinaya ta farka, tashi ta yi ta yi bedroom ɗin Haisam. Ta koyi sa'a ɗakin a buɗe yake ta shiga. A tsakiyar gadon ta hango shi duk ya rufe jikinsa da bargo, ita ma zuwa ta yi ta kwanta kusa da shiya.
Kana ita ma ta ja bargo ta rufe jikinta. Cikin bacci Haisam ya juya zai gyara kwanciyarsa, sai jin ta yi cikin jikinsa. Wayarsa ya ɗauko ya kunna hasken ya haska kan fuskarta, ya ga sai bacci take yi, ajiyar zuciya ya sauke, kana ya gyara mata kwanciya. Shi kuma ya tashi ya shiga bathroom ya ɗoro alwala ya tada sallar nafila. Sai ƙarfe 4 ya kwanta, kafin a kira sallah asuba ya tashi. Sai da ya je masallaci yau sallah ya dawo, kana ya tada ita. Tana yin sallah ta haye kan bed ɗin shi ta ci gaba da bacci. Yau kan Haisam 'yan kirkin ne a kusa. Bai kore ta ba, shi ma baccin ya koma amma kan kujera ya kwanta. Wasa-wasa yau kwana 3 sun cika mom tana saka ma Daddy maganin nan cikin abinci. Kuma yana ci. Yau Monday, Daddy ya shirya zuwa ofis. Yau tare da Haisam suka fita suna tattaunawa akan sabon kasuwancin da za su fara. Har suka iso kamfani, Haisam ya shiga ofis ɗinsa, shi ma Daddy ya shiga nashi. Bai jima da zama ba sakatariyar shi ta shigo ta ce, "Yallaɓai, kayi baƙuwa." Ya ce, "Okay, ta shigo." Ta juya ta sanar da Hajiya DJ, sai ga ta shigo cikin shiga ta alfarma. Sai zuba kamshi take yi tana wata yanga irin na manyan 'yan bariki. Sai jiya manyan idanuwanta take yi, Daddy kuwa ƙanshin turarenta ne ya daki hancinsa, hakan yasa ya ɗago suka yi ido huɗu da ita. Bai san lokacin da ya miƙe daga kan kujerar da yake zaune ba. Jikinsa kuwa rawa yake yi, zuciyarsa na bugawa da ƙarfi. Lokaci ɗaya ya ji sonta da ƙaunarta sun daren mai a zuciya. Dije kuwa wani shu'umin murmushi ta yi kana ta ce, "Yallaɓai, zan iya zama?" Bakinsa na rawa ya ce, "Za ki iya zaunawa. Me za a kawo maki?" Wata 'yar ƙaramar dariya ta yi kafin ta ce, "Ba komai, kawai kai na zo gani. Ganinka kuma da na yi hakan ma ya wadatar da ni." Wani daɗi Daddy ya ji kana ya ce, "Amma kamar na san wannan kyakkyawar fuskar." Ta ce, "Ba kamar ba ce. Tabbas Alhaji, mun sha haɗuwa wasu wurare. Allah ne kawai bai ba mu damar gaisawa ba." Ya ce, "Haka ne, gaskiya kin burge ni, idan wani bai riga ni ba, to ina ciki." Wani fari ta yi da idanuwa kana ta ce, "Ai ko wani ya riga ka dole ya kauce, ya baka wuri." Nan dai suka shiga yin fira har Daddy ya karɓi nambar ta. Akan zai zo har gida su yi magana. Duk wannan firar da suke yi Haisam na jin su saboda duk abin da ake yi a ofis ɗin Daddy Haisam na ji. Sarai ya gane murya Hajiya DJ saboda ya santa tana yawan zuwa wurin mom tun yana ƙarami. Ya san suna fitowa Daddy zai zo ya bashi labarin duk abin da aka yi domin ya ɗauke shi tamkar abokinsa. Haka kuwa aka yi, ana fitowa ƙarfe 2 bayan an yi sallah, Daddy ke sanar da shi zuwan Hajiya DJ. Kuma aurenta yake son yi. Haisam ya ce, "Ba laifi Daddy, ka yi aurenka. Kawai dai kar ka raba musu gida da mom, ka ajiye ta nan a part ɗin ummana." Rungume Haisam Daddy ya yi cikin farin ciki, kana ya ce, "Gaskiya ina alfahari da kai, ina alfahari da samun ka a matsayin ɗa babana. Allah albarkaci rayuwarka kai da matarka ya gwada min na ɗauki jikokina. Amin kawai Haisam ya ce. Kano suka wuce gida kowa da abin da yake sakawa a ransa. Suna shiga gida mom ta shige part ɗin Daddy, ko zama bai yi ba ta ce, "Alhaji, sabuwar mota nake so ka saya min, sannan ina buƙatar kuɗi miliyan 100. Ina so in je Dubai, kasuwanci zan fara." Ba musu Daddy ya ce, "An gama hajiyata. An jima zan baki kuɗin, zan yi magana da Haisam." Alhamdulillah, za mu dakata a nan sai gobe za ku ji mu da ci gaban wannan labari. Masha Allah, labari fa ya ɗauko gangara. To Allah ba mu ikon ƙarasawa lafiya. Kar ku manta, ɗan uwanku Asrar ne. Bye bye.